Neman matsayi ko neman girma ta kowace irin mummunan hanya, wanda wannan kamar yadda muka sani yana da matuƙar haɗarin gaske. Kafin nan, abubuwa ne kamar guda biyu zuwa uku. Abu na farko, an yi ƙarin kuɗin man fetur. Wannan ƙarin kuɗin mai ba mu iya riƙe na nawa ba ne. A cikin wata 18 an samu mai a 200 ko ya ɗaran ma 200 kaɗan, amma yanzu mai yana kai 1,500 a wasu wurare, a nan Abuja kuma kamar 1,050 ko da 100 haka, ba yadda ba a sayarwa. To shawara ce zan ba 'yan uwana musulmi, mu yi amfani da wannan dama mu koma ga Allah, mu koma ga Allah da addu'o'i maimakon fatan mutuwar shugaban ƙasa. Jiya an ta posting ana turowa shugaban ƙasa ya mutu. Ba lalle ba ne wanda zai maye shi bayan mutuwarsa ya zama ya fi shi alheri, babu garanti, ba tabbas. Ana cewa shugaban ƙasa ya mutu, wasu ma sun kira ni a waya kai tsaye sun tambaye ni cikin dare, da gaske shugaban ƙasa ya mutu, cikin murna. To fatan mutuwar shugaban ƙasa ba alheri ba ne, fatan shiriyarsa ce alheri. Muna roƙon Allah ya shiri shugaban ƙasa, Allah ya gyara shi, Allah ya ba shi ikon gyara waɗannan ɗumbin kurakurai waɗanda suke iya zama haɗari gare shi a siyasarsa ta 2027. Babu ko shakka in ba a gyara waɗannan kurakuran ba, abinda ake ganin yana iya yiwuwa yana iya gagara. Dole ne a sauƙaƙa wa al'umma, babu ko shakka a biyo hanyoyin da al'umma za ta samu sauƙi, domin shugaba yana da tasiri wajen iya gwargwadon kawo al'umma sauƙi. Don haka mu daina burin shugaban ƙasa ya mutu domin an yi ƙarin kuɗin mai, hakan ba daidai ba ne a iya fahimtar mu. Abu na biyu, yana da kyau mu a matsayinmu na al'umma mu tsaya tsayin daka mu yi gyaran kurakuranmu. Wato kana iya cewa ba mu da kirki illa waɗanda Allah ya ji kansu ‘yan kaɗan. Kowa a nashi gefe to dai yana nan yana tsula abin da yake tsulawa, kowa a nashi gefe. Don haka a je a yi muraja'a kai, kowa ya je ya yi wa kansa faɗa, ya duba ya ga ina ne nake yin ba daidai ba, ya kuma za a yi in gyara. Allah muke roƙo ya ba mu iko mu gyara kurakuranmu. Gyara kurakuranmu zai taimaka mu samu sauƙi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, muna addu'a ga mutane da suke ƙasar Falastin. Kada mu manta da su cikin addu'o'inmu. Har yanzu ba daina kai musu hari aka yi ba, suna cikin bala'i, bala'i iri-iri. An kwashi shekara guda musulmin duniya sun saka idanu, shekara guda musulman duniya sun sa ido ana kashe mutanen Falastinu, babu wanda ya magana. Ko Iran da kaga ta yi magana saboda an kashe ɗan uwansu ɗan Shi'a ne Hassan Nasrallah. Amma tun da ake bom ɗinsu shekara ɗaya, uwanwa suka yi? Ai shekara aka yana kai harin, inda sun ɗauke su ‘yan uwansu, ana kashe ‘yan uwanka musulmi da yara da mata, ka bari aka kashe yara da mata sama da 40,000, duk ba kai komi ba. Sai ran da aka kashe wani wanda kake ga shine naka, tafiyar ku ɗaya, sannan ka motsa, ya nuna kanka kake mayaƙi ba su kake mayaƙi ba. Amma mai hankali ne zai gane wannan. Shekara ɗaya yau ana dagargaza Gaza, shekara guda kenan. Ai ba yau aka fara faɗan ba, shekara guda cur, amma babu abin da aka yi. Al'umman musulmi kun ba wanda ya fita. Ƙasar Saudiya na da laifi, ƙasar Iran na da laifi, ƙasar Lebanon na da laifi, haka Misira. Shi sa kaga an yi gaggawan kau da Muhammadu Mursi, tunda yana cewa ba za mu sa ido ba, ba mu sa ido ana kashe 'yan uwanmu a Gaza. Kenan maganarsa tana nuna in aka taba su shi ma zai yunkura. Sai aka ce ehe, bari a yi amfani da 'yan uwanka su kashe ka, kuma aka yi amfani da 'yan uwan shi suka kashe shi. Haka ya faru. Wannan masifa ce. Don haka mu da muke nan ba abin da za mu iya yi, aƙalla mu yi musu addu'a, domin Allah yana taimakon addinin sa walau bi rajulin fajirin. Allah yana ya kawo mutumin banza ba na ƙwarai ba ne kuma ya taimaki mutanen ƙwarai. Shi a wurinsa bai ma san yana yi ba. Allah yana da wannan ikon, kuma ikon Allah ya wuce haka nan. Allah yana taimakon addininsa ko da da mutumin da ba na ƙwarai ba ne. So don haka halin da mutanen Gaza suke a ciki, gaba ɗaya Gazan bata wuce kilomita 40 da wani abu ba, iyaka Gaza kenan, kuma sama da mutum Sama da mutum miliyan 2 ke rayuwa a gurin. Har ma suna mata wani take, suna cewa open prison. Wato in kana Gaza kawai ko ba yaƙi kamar kana bursuna ne. Yanzu a ce inda bai wuce daga nan zuwa Zuba ba ko zuwa Kaduna Road ba, daga nan wurin a ce akwai sama da mutum miliyan 2 na rayuwa, ai kaga a kuntace ake. Gidaje ne sai da ta gidan sama saboda kuncin wurin. Zaka mutanen Gaza suna buƙatar addu'ar mu, muna roƙon Allah ya taimake su da taimakonsa. Allah nan da yake taimakon su tun shekara sama da 50 baya, Allah nan bai gushe ba kuma baya gushewa, kuma muna da tabbaci zai taimake su insha Allah. Abu na gaba, na yi wannan kuma ina ƙarawa, akwai ɗan uwa wanda ya gina mana wannan masallaci, wato Sanato Dr. Aliyu Abdullahi Sabi. Mahaifinsa Allah ya masa rasuwa ɗan sati 2 haka da suka wuce, wanda ba mu ji ba sai daga baya. Muna roƙon Allah ya gafarta wa mahaifin nasa, muna roƙon Allah ya yafe masa, Allah ya yafe kurakuransa, alkhairin da ya aikata Allah ta'ala ya bashi lada, abubuwan da ya aikata na muni na kuskure Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarka ga zuriyar da ya bari. Kuma shi sanata wanda yake honorable minister a yanzu, to muna roƙa masa Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kamar yadda ne bayani cewa wato hutuba ta yau kamar dai maɗaci ne maganin shawara, amma mu karɓa da haƙuri. Dole sai muna gaya wa kanmu gaskiya. Ba lallai kaɗai kullum mu mai da hankali kan shugabanni ba. Shugabanni yanzu ba mutum biyu da suke da saɓani cewa shugabanninmu ba su da kirki. Wannan kowa ya sani. Kamar rana ta fito ka zo ka ce rana ta fito, kana maimaita abin da aka sani ne, dama ta fito mana. Amma yanzu menene zan yi, kai menene ya kamata ka yi don a samu sauƙi? To dole sai mun gyara zuciyarmu, mun lura da idan ina ne muka ba da gudunmuwa lamura suka lalace. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yaba ma Allah ta'ala, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Hakika mutumin da Allah ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, to baka taɓa samun wanda wato Allah ta wato baka taɓa samun wanda zai dawo da shi bisa hanya. Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Malalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka ba hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku uwa masu daraja, mu sani cewa mutane gaba ɗaya kowa yana son dukiya, ko ka faɗa da yaren da muke ganewa ka ce kowa yana son kuɗi. Idan wani ya ce maka wane kana da son kuɗi, kamar dai yare na ka ne. Ka san yanzu idan mutum ya lalace sai ce malaman na akwai son kuɗi. Dama akwai wanda bai son kuɗi? Akwai shi? Ashe kowa yana me? Kowa yana son kuɗi. Mutane gaba ɗaya kowa yana son kuɗi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamman. Allah ya ce kuna son kuɗi so ma irin na tarawa. So na tarawa, ya za a yi in tattaro in tarkato in Allah ta'ala yake faɗi dangane da mutum, ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce kaga mutum dangane da son dukiya, dangane da son alheri. Alheri a nan shine almal, dukiya. Mutum yana da tsananin son dukiya. Ai kaga duk masifar da muke ciki yau ai saboda son dukiyar ne. Mutum ɗaya ya kwashe dukiyar ƙasa kuma a haka bai bari ba, yana so nan ma ya kwashe kuɗin Afirka. In ya samu na duniya ma ba bari zai ba, in dai mutum ne, domin Allah ya riga ya faɗe shi, wa innahu li hubbil alkhair la shadid. In dai mutum ne, wannan ita ce ɗabi'an mutum. To kaji, idan mutum bai tsawata wa zuciyarsa ba akan abin da ya shafi son kuɗi, babu ko shakka kuɗi zai halakar da shi. Duk wanda kaga yana sata, to ba abin da ya kai shi ga wannan sai bala'in son duniya. Ko kuma kaga ya zama ɓarawan zaune, a sato ya saya. Akwai ɓarawan tsaye mai yawo ya sato, akwai ɓarawan zaune, kowane masharranci ne. To kaji, akwai masu sata ta hanya daban-daban. Akwai 'yan fashi da makami, akwai 'yan fashi da mukami. Mu a Najeriya, to fashi da mukami ya haifar da fashi da makami.
Idan da ba a samu 'yan fashi da mukami ba sun yi zalunci mummuna, da 'yan fashi da makami za su yi karanci. Don haka muna fama da 'yan fashi da makami, ɓarayin daji masu kama mutane, sannan muna fama da 'yan fashi da mukami. Wanda waɗannan 'yan fashi da mukami suna daga cikin waɗanda suka haifan mana da matsaloli ba 'yan kaɗan ba. Babu ko shakka manzanmu Annabi Muhammad ya yi yaƙi da irin waɗannan halayen, kuma Annabi ya yi kausasan maganganu. Ya ce duk mutumin da muka ɗauke shi aiki a gwamnatance, wa razaqnahu rizqan, muka ba shi albashi muna biyan sa, fama asaba siwa rizqihi, duk abin da ya je ya kalato banda albashin ya sake biyo wata hanya ya ɗebi wani abu, Annabi ya ce fa huwa gulul, wannan abin da ya sata ne. Mutum nawa ke rayuwa akan albashi yau? Sai dai akan me? Akan sata. Shi yasa za ka ga mutum ya gama aikin gwamnati akan babban mukami, bai da komi sai tsohuwar mota da gidan gona, sai a ce wane wawa ne. Eh, wane wawa ne, bai da rabon arziki. Ya yi gwamnatin amma ya ƙare shekara 35 sai tsohuwar mota da gidan gona. Wallahi wannan mutum ba wawa ba ne, ya raba kansa da fitina. A lokacin da zai shiga kabarinsa zai gane ashe ba wawa ba ne shi. Shine mai wato mai basira, domin ya kalli abin da ke gaban shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Kowa na son dukiya. Allah ta'ala yake cewa su yi na linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah ya ce mun ƙawatawa mutane son mata, ba wanda bai son mata, wal banina da son ƴaƴa, ba wanda bai son ƴaƴa, wal qanatirul muqantara da dukiya wadda ake tarawa min zahabi wal fidda, zinari da azurfa, babu wanda baya son zinari. To kaji duk wannan fitinar da ka gani a Zamfara, daga cikin abin da ya ƙara haifar da ita hada illegal mining. Illegal mining, da za a ce wato kwakwalar ko haƙar ma'adini ba bisa ƙa'ida ba, haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin irin wannan hali a jihar Zamfara. Yau bayan Allah suna ta wahala, wasu na ganin cewa sun samu damar ɗiba zinari. Muna roƙon Allah ya hana mu samun duk wani kuɗin da sai jinin wani ya tsilala. Ya Allah, duk wani kuɗin da za mu samu, wani ko da ƙurza ne zai samu, Allah ka sa ka mu samu wannan kuɗin. In dai dukiya za ka samu, wani ya rasa ransa, za ka samu dukiya, wani ya rasa mutuncinsa, wani ya rasa iyalinsa, wannan dukiya ba alheri ba ce gare ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Sai dai shi addinin musulunci ba wai yana so ba ne mutum ya ci gaba da son kuɗi ta kowace hanya da kuma miƙa wa kuɗi rayuwarsa. Da safe bai yi karatu ba ya fita wajen neman kuɗi, da daddare ya dawo bai da aiki sai neman kuɗi. Domin yawan son kuɗi mara ƙa'ida yana da tasiri, kuma yana yin tasiri akan abubuwa da yawa da suka fi dukiyar mahimmanci, waɗanda suka fi dukiya ɗaukaka, waɗanda suka fi wanzuwa fiye da dukiya. Domin Allah ta'ala cikin Suratul Kahfi aya ta 46, Allah ta'ala yake cewa almalu walbanuna, dukiya da 'ya'ya su ne zinatul hayatid duniya. Allah ya baka dukiya kuma ya baka 'ya'ya, wannan shine ƙawa na rayuwar duniya. Amma fa ba shine abin da ya fi ba, cewa ya zinatul hayatid duniya shine ƙawa na rayuwar duniya. Sai ce wal baqiyatu salihati, amma ayyukan ƙwarai kamar sallah, kamar azumi, kamar sadaka, kamar zakka, wanda shine za ka yi ta yi zai dawwama, wannan khairun inda rabbika thawaban, ladar shi ta fi maka, sannan kuma shine abin da ya fi wanzuwa, shine abin da bawa zai fi amfana da shi. Ko da a ce duk yaran duniya 'ya'yanka ne, duk kuɗin duniya naka ne, idan Allah bai taimake ka da sallah ba, Allah bai sa ka zama mutum mai ayyukan ƙwarai ba, wannan dukiya ba taimaka rana ba. Ashe kenan waɗannan abubuwa sun fi mahimmanci ƙwaran gaske. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Fal islamu, shi dai addinin musulunci, wato la yantazi'u min al-insani hubbal mal. A'a, musulunci baya cire maka son kuɗi, bai cire maka son dukiya. Ai kuɗi suna da daɗi mala. A'a, suna da daɗi, domin idan baka da kuɗi al'amura duk sai su kwance, ibadan ma baka jin daɗin ta. Sai dai ana so ya nemi, wato ya zama Allah da manzonsa Suka fi soyuwa a zuciyarka fiye da kuɗi. Ba inda musulunci ya hana ka son kuɗi, babu. Amma ana so ya zama Allah da manzonsa ka fi so fiye da kuɗi. Kar ya zama kuɗi ka fi so fiye da Allah da manzon Allah. Gari ya waye, ba ruwanka da neman sanin Allah, ba ruwanka da addinin Allah. Ina ka fito? Kuɗi. Ina za ka? Kuɗi. Kuma karka ce sai masu kuɗi, a hada mu talakawa, mu da muke zuwa leburanci da kwadago. Bai kamata a ce turin ruwa, ko a ce turin wulbaro, ko a ce okada, ko a ce shagonka, ko sana'ar da kake yi ne, sana'o'inmu dai da muke yi, bai kamata a ce su ka tafi ba ka bar addini. Ya kamata idan kana aikinka na okada, da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai fakin kai sallah, shikenan. Kana turin baro, da an ce lokacin sallah sai ka tsaya kai sallah. Kana turin ruwa ko kana direban mota, duk abin da kake yi, da an ce lokacin sallah yayi, ya zama ka fi son Allah da manzon Allah fiye da duk abin da zaka samu. Wannan shine yadda ake so musulmi ya ainihin zama. Allah ta'ala yake cewa kul, ka faɗa masu ya kai annabi Muhammad, in kana aba'ukum wa abana'ukum, idan iyayenku da 'ya'yanku da ainihin 'yan uwanku da matayenku na aure da danginku, wa amwalu niktaraftumuha, da dukiyar da kuka tara, idan su kuka fi so, kun fi son iyayenku, kun fi son 'ya'yanku, kun fi son 'yan uwanku, kun fi son matanku, kun fi son danginku, 'yan kwandalolin da kuka tara kuka fi so, wa tijaratun, da wani ɗan kasuwanci naku wanda kuke tsoron kada ya karye, shi kuka fi damuwa da shi, wa masakinu tardaunaha, da 'yan gidajen da kuka ɗan gina su kuka fi so fiye da Allah. Wa'annan abubuwa kuka fi so fiye da Allah, su kuka fi so fiye da manzan Allah, su kuka fi so fiye da jihadi saboda Allah. Allah ya ce fatarabbasu, ku je ku zauna a gidajen. Allah ya ce ga kunan ga matan nan, ku je hatta ya ati Allahu bi amrihi, ana nan Allah zai zo da lamarinsa. Wata rana sai ya ce mai gidan ya mutu, katon gida amma ba mai gida. Nawa aka yi? Eh, mata ka tara su kiɓa-kiɓa, mata amma ba mai matan, ya mutu. Wata kissa da ake kawo ta Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Wata rana ya je makabarta, yake cewa ya ku mutanen makabarta, ku ba mu labarin da ke wajenku. Yayi magana ɗaya shiru, yayi magana biyu shiru, ya sake magana ba su amsa ba. Ya ce ni ko daga duniya na zo muku da labari, manya-manyan gidajen da kuka gina, yake halal yake haram ko, manya-manyan gidajen nan yanzu wasu ne suke cikin gidajen ba ku bane. Matan nan da kuka aura, kad tazawwajna bi gairikum, matan sun aure wasu mazaje, an wuce shafin ku yanzu. Dukiya da kuka tara tuni magada sun raba, suna ci gaba da shan shagali. Yayi ta kawo wannan magana sai ce wannan shine labarin duniya da na zo muku da shi, idan kuna da labarin lahira ku bamu. Ya ce wallahi da za su samu daman magana za su ce mafi girman abin da za ka zo da shi wannan wuri na me na ainihin guzuri shine ka zo da tsoron Allah. Ba wanda ya ce kada ka yi gida, ma'azallahi, ba wanda ya ce karka sai mota mai kyau, ba wanda ya ce karka sai riga mai kyau. Balma musulunci, kul man harrama zinatallahi, wannan aya ce. Ka tambaye su wane ne ya haramta kawa da jin daɗi na rayuwar duniya, ba inda Allah ya hana. Amma abin da muke magana shine kada ka bari wani abun duniya ya shagaltar da kai, ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah. Kada ka bari, ko da kana ikirarin son annabi a baki, amma a aikace ba a same ka wurin son annabi ba. Kana son annabi amma baka iya hadisansa guda 10 ba, ko kwara maganganunsa 10 baka sani ba. Kana son annabi baka iya sallah ba, kana son annabi baka iya azumi ba. Akwai wanda aka ce mishi ba baka sa abin da kake addini ba, amma ka cika mutane da ya ce ai inda kana son annabi shikenan ka tsira. To inda haka ne sai kawai a aiko annabi ya ce duk wanda ya so ni kawai za mu haɗa aljanna. Haka annabi yayi? A'a. Abu Huraira saboda neman ilimin da ke wajen annabi sai da ya koma sai ya ɗau dutse ya ɗaura a cikinsa saboda bala'in yunwa. Idan annabi ya fito za shi masallaci sai ga Abu Huraira kamar ya mutu saboda bala'in yunwa. Ya yi haƙuri ne yana neman ilimin sanin wane ne Allah, wane ne manzon Allah. Kana barin kanka da jahilci.
Kuma ka ce kana son Allah, ka ce kana son Allah, ka ce kana son annabi. A'a, ka je ka duba Ummuna Aisha, mace ce, amma duk rabin ilimin musulunci ta iya. Su bai yiwa ka ƙi zuwa neman ilimi, ka ƙi zuwa sanin Allah, kuma ka ƙirga kanka cikin masu son Allah. A'a, ɗan duniya dai, hayaƙin taba. Ku kaji. Don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa musulunci, Alƙur'ani ya tsawata wa muminai kada su shagaltu da dukiya, kada su shagaltu da ‘ya'ya, domin wannan duka duniya ce. Allah ta'ala ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ce, jarabawa ce. Wallahu indahu ajrun azim, lada mai yawa yana wurin Allah. A wata ayar Allah jan kunne yayi a suratul munafiquna aya ta 9, Allah ya ce ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, kada ku bari dukiyarku da 'ya'yanku su raba ku da Allah, su raba ku da ambaton Allah. Wanda ya aikata haka, ya bari dukiya ta raba shi da Allah, ta raba shi da ambaton Allah, sai ya ce fa'ula'ika humul khasirun, waɗanda su ne asararru, su ne suka yi asara. Allah ka saba ma ciki. To kaji, daga cikin abin da ke wahalar da iyaye ma a wannan zamani, hada nuna wa 'ya'ya soyayya fiye da, wato fiye da kima. Nuna wa 'ya'ya soyayya fiye da kima. Mafiya yawan 'ya'yan da ke wahalar da iyaye su ne 'ya'yan da aka ƙi tsawata musu, aka nuna musu so aksaru minan lazim. To kaji, aksaru minan lazim, su ke wahalarwa, su wahalar da iyayen kuma su wahalar da al'umma. Don haka kowane ɓangare ana yi ne abin da kuke ce saffa-saffa, wato a yi kaɗan-kaɗan. Iyayenmu sai ka ga uba yana kau da kai daga kan ɗansa, ba bai san ɗan ba ne, wani ma zai kauce abokinsa ya tsawata masa, kamar baya son ɗan, ba bai son shi ba ne, yana so ne ya zama nagari. Amma yanzu yaro ai ta mulmula shi, ai ta liliya shi, me ya same ka? Ka ikon Allah. Ka je ka duba tarihin Salahuddin al-Ayyubi, kanin babansa Salahuddin an haife shi bai da lafiya. Salahuddin wanda ya casa Yahudawa ya kwato Kudus, an haife shi ne abin nan, wato abin da ake ce mutallu siha, irin yaron nan da bai da koshin lafiya, yana da shiru-shiru, sannan ya tubul-tubul haka yake kamar biredi, irin yaron nan tubul-tubul haka aka haife shi. Sai uban yana tausayinsa, yana ganin cewa wannan kawai dai ga yanan tun da ga yayyan shi manya, uban sai ya mai da hankali kan yayyan, ashe ga namijin nan ba a sani ba. Wata rana ana wasan dawaki, dan lokacin da dawakin ake yaƙi, kanin uban ya zo ana wasan dawaki, sai ya ce me ya samu wannan yaron ya zauna kamar mace, ga mazaje cikin fage? Sai ce wannan a ƙyale shi, yaro ne wani iri haka haka yake. Sai ce a'a, mu alu Ayyub babu wani yaro cikin mu mara amfani. Ya damƙi yaron nan sai ya jefa shi akan doki, da doki yayi tutsu sai ya buga yaron da ƙasa. Ikon Allah, ya faɗo a ji tausayi, ya sake ɗauka shi ya jefa shi kan dokin, doki ya sake buga shi da ƙasa, ya sake damƙa shi ya jefa, yaro sai ya liƙe kan doki. Tun daga ran nan bai ƙara faɗuwa ba. Sai ran da ya kwato Kudus, sai da ya kwato Kudus a hannun Yahudawa. Inda an ci gaba da liliya shi haka zai ƙare a dakali, ko ba gane ba, sai dai a bashi ya miƙa hannu ya karɓa. Daga cikin abin da muke wa 'ya'yanmu, musamman mu Hausawa 'yan arewa, ba sa 'ya'yanmu ba son koyon sana'a. To kaji, wayan faɗi magana ka jawo shi, wannan bai dame ni ba, amma kai ka san gaskiya ce. 'Ya'yanmu ba su son yin sana'a, ba su son yin abin da zai nuna mazantaka, sai dai daga wayancan mun saba a ba mu, a dai ba mu. Don haka ma muka san duk wani marowaci, muna da takardar rubuta marowata, wane marowaci ne, duk wanda ka je yana ƙirga wane marowaci, to maroki ne shi ma, makwaɗaci. Ko ba ka ba? Kana neman na kanka, ina ruwanka da wane yana da rowa ko yana da kyauta? Ba ruwanka, je ka nemi naka, ita nema. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ya ku yan uwa, duk mutumin da ya fifita abin da ke wurin Allah, abin da ke wurin Allah da abin da ke nan duniya na dukiya da yaya wanda ke karewa, sai ya fifita abin da ke duniya akan na wurin Allah, wannan mutum ya yi asara, asara bayyananna.
Shi yasa Allah ce ma indakum yanfadu, duk abin da ke hannunku wata ran zai kare, wa ma inda Allahi baqin, abin da ke wajen Allah shi ke wanzuwa, shi ke wanzuwa. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Mu sani ya ku yan uwa, duk arzikinka, duk iliminka, wallahi kana buƙatar gudunmuwar 'yan uwanka musulmi a kuma kowane ɓangare. Duk abin da Allah ya hore maka, ko kai wane ne, Allah ta'ala yake cewa kalla innal insana la yatgha. Allah ya ce lallai mutum yakan yi ɗagawa da girman kai saboda mai an ra'ahu stagana, wai yana ganin shi nan wadatacce ne, yana ganin ya samu wani abu a duniya. Wanda a nan abin da ake nufi ba wai wadatacce ta sa shi ɗagawa ba, abin da yake gani cewa ya wadatu daga waninsa, ba ya buƙatar kowa. A'a, kowace irin hanya gare ka a gwamnatance, kowace irin hanya gare ka a gwamnatance, kowace irin ƙarfi gare ka, kana da buƙatan 'yan uwanka musulmi wurin gudanar da rayuwa. Wannan shine ɗaya daga cikin ƙa'idojin da ya kamata kowa ya sani. Don haka mu sani ita dukiya, ya ku bayin Allah, kwaɗayin tara ta da tsananin nema ba dare ba rana, ina ka fito kuɗi, ina ka dawo kuɗi. Ka tambayi kanka yaushe rabon da ka ɗau littafi ka je wajen malami neman ilimi, yaushe rabon da ka je neman kuɗi, kuma wane ka fi neman kuɗi ko neman ilimi? Allah dai ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan me? Sai dan bauta. Ita kuma bauta ba a yi da jahilci. Yaushe rabon da ka je wajen malami neman ilimi shine tambayar. Yaushe rabo? Amma kuɗi ba, kai malam, kuɗi suna ba mu wahala kuma muna biyayya. To kaji, a kira sallah asuba mutum ya yi tsaki kuma ya wanke jiki ya tafi aiki da asuba. Bai je aikin Allah ba, ya je aikin wani. Kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Yawan neman kuɗi da shagaltuwa daga da'a yana daga cikin mafi girman dalilai da ke sanya wa bawa a taraf, rayuwar wadaƙa, a taraf wata na'um, da rayuwar jin daɗi, wa tafakhur, da alfahari. Kaji, to magana ake ta kuɗi, shi yasa waɗanda suka saba da kuɗi ba za su yadda su yi talauci ba, ko da mutum za su kashe. Ya saba da manya-manyan kujeru, ya saba da babban gida. To kaji, wani mutum ne fa bayinsa, ba bayin duka ba fa, a'a, dan wannan bututun kashi ya fi miliyan 5, kuma an sa shi ko'ina a gidan. Bututun kashi, dan wannan abin da ake latsawa bayan gida ya zube ya wanke, ya fi miliyan 5 irin nashi. Sai wani ya ce min ai wannan ba komi bane, wannan ai ba komi bane, akwai na gasken. Wato wannan ba na gaske bane. Bututun bayan gida yanzu don Allah miliyan 5 bata isa wani ya sana'a ba, amma bututun bayan gida ne. To wanda ya saba da irin wannan rayuwar wadaƙa, duk yadda za ka yi da shi sai ya yi wadaƙan nan, don kuɗin zai nema ta kowane irin hanya. Shi yasa ƙungiyar shan jini, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza, ba dare ba rana, saboda an saba da wadaƙa, an saba da cin kuɗi. To kaji, shi yasa duk yadda za ka yi, wala 'yan siyasa, 'yan siyasa, duk yadda za ka yi, wato ba ka iya raba 'yan siyasa da zalunci. Ka rabu da su ka kama harka gabanka in dai 'yan siyasa ne. Na yi wannan huɗu ba ɗaya ba biyu ba, in dai ana siyasa ba yadda za al'umma ta zauna lafiya. In dai siyasa ake, al'umma ba ta taɓa zama lafiya, kuma al'umma ba ta taɓa jin daɗi, kullum kuma gara jiya da yau. To kaji, a cikin wata 18 an ɗauki man fetur daga naira dubu, daga 200 lita zuwa 1,500 ma a wani wuri a wata 18, kuma shekara 8 aka nufa. In an yi magana mutum sha, ba taliya aka baku ba, za a sake baku, ba kuɗi aka baku ba, abin dariya ba ne, za a sake baku, shi da za a bada, kuma mutane su karɓa, kuma su yi abin da zai cuce su. Ban yi tsammani yanzu akwai sauran wanda taliya shi ta rage bai cinye ba, da wuya ya canye, jikinsa kuma yana gaya masa, ko ba haka ba? Eh, kuma kaddara ce.
Dama Allah ya kaddara sai mun wahala. Aiko wanda mummuna kaddara. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce idza nazala al-qadaru amiyal basar. Idan kaddara ta faɗo wa bawa sai idan sai rufe zan bai gani. Za a ga mutum ya shiga titin mota, kuna ce mishi mota mota, shi bai ganinta saboda nazalal qadar, kaddara ta sauka, ta riga ta zo sai an taba shi. Kana nuna mai hadari bai gani. To kaji, kuma karka tsammanin an cire wannan an kawo wani dan siyasa, duka ɗaya suke, kawai sai dai babban mugu da ƙaramin mugu, amma duk magana ɗaya ce. In dai 'yan siyasa ne, karka yaudaru da wani malami, karka yaudaru da kanka. In dai ɗan siyasa ne zai mulki al'umma, ina mai tabbatar maka gara jiya da yau haka za a ci gaba. Amma magana ba daɗi, sai dai ita ce gaskiya, domin sa ran ƙoshi ya kawo mai jin yunwa. In dai ɗan siyasa zai jagoranci jama'a, ɗan siyasa babu kowa gabansa, ba Allah gabansa, ba manzan Allah gabansa, ba al'umma gabansa, ba addini gabansa. Abin da yake gaban ɗan siyasa, ya za a yi ji daɗi shi da 'ya'yansa, kun daɗe ba ku mutu ba, ina ruwansa? Wannan shine ɗan siyasa. In baka san shi ba, shi yasa suka ce inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Ba yadda za a yi siyasa da halin kware su haɗu, a ce kai ɗan siyasa ne kuma kai mutumin kirki ne, a'a, sai dai kai ɗaya kamar ɗaya. Amma ba ni na faɗa ba, su suka faɗa. Haka yake. The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. Ba su haɗuwa ne, tafiya ba ta yi. Don haka an fi son mutum ya zama kaman mai kuca Maradona. To wannan ɗan siyasa kenan. Ce in na zo zan ji tausayin ku, za a yi muku famfo, me ya matsalar ku? Wani ma a nuno hoton shi yana cin indomi a cikin ku, ya zama naku. Saura wata 3 zaɓe, ya zo cikin ku yana cin indomi. Wata 3 ya rage a yi zaɓe, ya zo wajen ku cin indomi. Bari ya ci zaɓe, zai zo cin indomin? Ka gama wanda ya ci zaɓe ya je cin indomi. Amma da ke an rena al'umma, Allah ka gyara zuciyarmu. Abin yana mana bakin ciki baya da muka iya. To don haka tsayawa ka zama ɗan duniya, mutum ya zama ɗan wadaƙa, ɗan aji daɗi, shi na attana'um. Kullum shi abin da yake so a ga fatar shi lip lip lip, gashi yayi kwance bai wahala. Yawa an sami yadda ake so. Wattafakur da alfahari. To kaji, jiya na canja gidana na wuri kaza. Yanzu ba a garin Abuja nan ana fasiyan gida naira biliyan 1 a rushe shi a fara gina wani. Kuma wanda yake wannan gangancin shekarar shi ta kai 60, bi ma'ana alkawarin shi da mala'ikan mutuwa kusa ne. Malam, duk wanda ya shekara 60, wallahi ko rantsuwa kai ya kusa mutuwa ba kafara, don wallahi ya kusa mutuwa. Tunda annabi ya faɗa ce al'umma ta ba ta wuce 60 70, kaɗan ke wucewa, kaɗan kaɗan. Gida ya wuce naira biliyan guda, miliyan sau dubu, ya ce a kwantar da shi, a kwantar da shi, ina 'yan gwangwan, ku sauri ku kwashe bola bolan, ku banni da wurin. Bai sani cewa kusa mutuwa ta can gefen ba, bai sani ba. Abin ba daɗi. Don haka ka kiyayi wannan. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad da ya aike da almajirinsa Mu'azu dan Jabal, ya aika shi a Yaman, shine gwamna, shine alkali, kuma shine chief imam. Duk abubuwan yana hannunsa. Yaro ɗan shekara 20, yanzu ɗan shekara 20 sai dai mining, ko ba haka ba? Duniyar ta juya da mu. Mu'azu dan Jabal yana matashi, annabi ya aike shi ya ce kuma za ka tadda masu ilimi, za ku yi karafkiya da masu ilimi cikin Kirista, ka bi hanya mai kyau wajen yi musu wa'azi. Daga ƙarshe annabi ya ce ina maka wasiya, iyaka wa tana'um, ka shedinka da wadaƙa da jin daɗi da miƙe ƙafafu a sharomo, ka shedinka. Gwamna muka tura ka ba jin daɗi ba, aiki muka tura ka. Ya ce fa inna ibadallahi, bayan Allah na ƙwarai, laisu bil mutana'imin, ba 'yan aji daɗi ba ne kaɗai. Bayan Allah na ƙwarai, musulunci bai hana ka jin daɗi ba, amma kada ka wuce makiɗi da me da rawa. Allah ya sa muna ganewa. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani cewa manzon mu Annabi Muhammad yana faɗi cewa da ɗan adam zai samu rijiya ta zinari ko ta dukiya, zai ce ina ma da Allah ya banta biyu. Mutum ya ƙoshi da dukiya? A'a, idan yana da rijiyar zinari da safe zai fita neman kuɗi. Shi yasa kaga irin su Dangote, su BUA sun fi kowa neman kuɗi. Idan wannan ya taliya, wannan ma ya ruga ya tashi taliya. Idan wancan ya siminti, wancan ya ruga ya siminti. Idan wancan ya gidan mai, shi ma wancan ya ruga ya gidan mai. Sun fi ka sanin daɗin kuɗi.
Ko ba gane ba? Don haka kuɗi da kana samun su, tunaninka na canjawa, kana ganin abokananka wawaye ne, ba su san daɗin kuɗi ba, shi yasa suke magana haka. Sai wanda Allah ya tsare, haka kuɗi suke. Su don haka Annabi sallallahu alaihi yake cewa da ɗan adam yana da rijiyar zinari zai fatan ta biyu, idan yana da ta biyu zai fatan ta uku, kai daga ƙarshe ba abin da zai gamshi ɗan adam sai da ya ji shi cikin kabari. Yawwa, shine end of discussion. Radda aka sa mutum a kabari, a ran nan za a karɓe wayar shi, a ran nan komai nashi za a karɓe. Amma da yana waya nan, yana waya da wannan, nan ma ana kiran shi, eh, wuri kaza, ayi ka wuri ka, duk ba haka ake ba, neman kuɗi. Amma radda aka ɗau mutum aka sa a likafani aka sa a kabari, wayar ta koma hannu, yanzu ya haƙura da waya, ya haƙura da business, ya haƙura da komi tunda ya shiga kabari. Amma in ba haka ba, ba zai bari ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan ga su da yawa. Don haka yan uwa, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buga mana wani misali, yake cewa ma zai ibani jayani ursila fi ganamin. Annabi ya ce kyarakeci guda biyu, ko ka ce zakuna guda biyu, ko damusa guda biyu, ko kuraye guda biyu, idan aka sake su cikin garken tumaki, ya kace ganin ɓanna da za su yi? A sake su kawai, masu jin yunwa sun kwana sun wuni ba su ci ba, sai a zo a duba garken tumaki sai a sake su ciki, ya kace ganin ɓanna? Sai Annabi ya ce to ɓarnar da za su yi ba su kai ɓarnar da son kuɗi za ta yi maka ba. Mun gane misalin? Ɓarnar da son kuɗi za ta yi wa zuciyarka da son mukami, dole sai an naɗa ni abu kaza. Wato duk mutumin da ya sa wa zuciyarsa sai ya samu mukamin ciyaman ko mukamin kaza ko mukamin kaza. Yanzu ka duba abin da ke faruwa a jihohi, ba ana zaɓen local government ba? Kowa so yake duka ya naɗa nashi, saboda duk abin da suka samu na dukiya ya kwalkwala na state, ya sake kwalkwala na local government. Ko ba haka ba? Shi yasa ga al'umma tana ta rikici. In dai kana son sai ka samu matsayi, in dai kana son sai ka yi kuɗi, to ɓarnar da son kuɗi da son matsayi zai maka a zuciya, to bai kai ɓarnar da wa'yancan dabbobin za su yi ba idan aka sake su cikin tumaki. Allah shiga da zuciyarmu. Abubuwan suna da yawa. To kaji, kuma duk wannan muna yi ne saboda 'ya'yanmu muke tara kuɗi, kuma kuɗin ma ko da na haram ne. To kaji, shi yasa uba ya mutu 'ya'ya su ki mashi addu'a. Addu'a wannan mutum ya ce ba Allah ka ji kan babana, ɗaya ɗaya suke yi, ba ruwan shi, ya dai kalmashe kuɗin baban ya aji. Ana iya samun 'ya'yan ƙwarai, ana iya samu. Wani bawan Allah wanda ya rasu a can wajenmu ne, ya rasu ya bar dukiya nan Abuja ne, sai Allah ya kawo masa mutuwa, sai koma ga Allah. Wasiyar da ya yi ma, kada a birne shi sai an je makaranta an dawo, a je karatu, kada dan mutuwa sake karatu, kada dan ya mutu, in dai lokacin karatu ne ai karatu. Kuma suka cika wasiyarsa. Ya ce abin da ya bari a ɗauka so ɗaya a sa cikin masallaci a aikin addini, kaso biyu a raba. Allah ya bashi wannan dama cikin dukiyarsa. Da 'ya'yan da matan suka zo suka duba abin da ya bari yana da yawa, sai suka ce to su sun yi tanazuli, a ɗauki dukiya a raba biyu, rabi a mai aikin addini, rabi a raba musu. Ko ba gane ba? A wannan zamanin mutum ma yana so baban shi mutu, yana kiran ubansa mai gadi. Shi yasa ɗa na iya kashe ubansa. Shi yasa man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggawan wani abu kafin lokacin sa, sai a mai uquba a hana masa. Ko an baka shi ba a baka jin daɗin sa. Duk mutumin da yake ganin babansa, dalilin babansa ne bai samu kuɗi ba, to wannan yana daga cikin marasa imani mutlakan. Inda daɗi ka je ka nema mana, baka fi babanka ƙarfi ba? Ai ka fi shi ƙarfi. Shiga kasuwa. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka ya ku yan uwa, mu sani waɗannan abubuwa da ake gaya mana, ana gaya mana don mu gyaru. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kowace al'umma tana da fitinar da ta ishe ta, amma ni fitinar tawa al'umma, Annabi ya ce dukiya ne. Fitinar wannan al'umma kuɗi ne. Yanzu akwai abin da ya zama mana bala'i kamar kuɗi. Wannan rikicin na bandit, tunda akwai kuɗi a ciki, in ka ga ya ƙare sai dai Allah ya ƙare da shi. Ko baka gane ba? Ba sai na yi fashin baki ba, tunda ana samun kuɗi, ana fitar da kuɗi babu hisabi, Nan duniya fa nake magana, amma wurin Allah akwai bayani. Ana fidda kuɗi ba ƙa'ida, abin ba zai ƙare ba, kuɗi ake samu da shi. Wannan bandit da ka gani, 'yan bindiga, harka ce ta kuɗi. Yanzu in ba lalacewa ba, a ce mace musulma za a kashe 'yan uwanta, a ɗauki buhun bullet a bata ta ɗauka za ta kai Katsina ko za ta kai Kano. Don Allah, mun taɓa zaton za a samu wannan wurin, musamman Bahaushe? 'Yan uwanki za a kashe, danginki da 'yan a iya zuwa garin kuma a kashe mutane, amma ta ɗauka saboda kuɗi. Nawa aka baki? 200,000. Matsiya ce a 200,000 kuɗi. Wallahi kuɗi bala'i ne. Idan mutum bai tsaya takawa kansa birki ba, sai yi abin da zai halaka. Yanzu ina 200,000 za ta ƙare a bursuna, ko ba haka ba? Wanda abin da ya kamata a kashe a huta, saboda yana cikin inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Wace irin masifa ce wannan? Mutane ake ba kuɗi. Wani lokaci a samu sarki an ba wani basarake kuɗi, an kama shi, an ba shi kuɗi ko 700,000, ya ba da dama a kawo hari garinsa, an kashe mutane, an kwashe mutane. Mutanen da suke ganin ka matsayin uba, shugabansu, wai kai aka ba kuɗi ka ba da ƙoba zuwa kashe su. Wani irin masifa ne wannan? Wai duniyan nan, wai shekara ka nawa ma tukun? Kwana nawa ya rage maka? In ban da ɓatar basira. Shi yasa Annabi ya ce fitina al'umma ta shine dukiya. Annabi ya ce ba talauci nake ji muku tsoro ba, talauci ya dame ku da rashi da fatara duk ba shi nake ji muku tsoro ba. Annabi ya ce wallahi ina jin tsoron Allah ya shimfiɗa muku dukiya, kuɗi ko ina, kowa mai kuɗi ne, ku samu kuɗi, a waye gari dukiyar ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suka zo kafin ku. Dukiya ya ce abin da nake ji muku tsoro, saboda Annabi ya kasance mai tausayin mu ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai sa ya dame ku, ku shiga wahala, abin yana wa Annabi ciwo, baya so. Harisun alaikum bil mu'minin, yana kwaɗayin ku zama masu imani ne. Sannan ra'ufun ne bil mu'minin, Annabi mai tausayi ne ga muminai. Don haka yake ji mana tsoron a ce kuɗi ga sunan shimfiɗe. Babu wanda zai tara kuɗi in ba Allah ya mishi gamdakatar ba, face sai wannan kuɗin ya harbi rayuwarsa. Amma kuma neman su muke har muna kashe juna. To kaji, ba kwanan nan ba aka samu wani bawan Allah nan, an ce ma ya rasu ko, wanda aka zo na aka kama shi. Karafuna ne fa yake sana'a, yan tifofi ne yake dan cin abinci, hangen kitse ake rogo, ba wani abin da yake da shi na zo a gani. Kuma ma ko yana da shi, kai baka nema, kai ka bashi. Tsabagen bakin ciki ne da muguwar zuciya. Aka ce to a zo a kama shi, aka ko zo aka kama shi, aka azabtar da shi har aka harbe shi. Yanzu dai ya ban muku duniya, abin da dai bai abin nan ba sai ku ci, abin da ya bari ku cinye. Ba dai ya bar duniya ba, yanzu yana can yana jiran ka, zaka zo ka same shi gaban Allah. Ya ce ya Rab, ya Ubangiji, sal haza, tambaye mun wannan, me yasa ya kashe ni? Tambaye mun shi, mene masa? A ce mutum baya la ya tawarra'u fi dami, baya ƙyanƙyanin jini, zai iya kashe mutum don kuɗi. Nawa gare shi? Duk wanda ka gan shi zaune yana harka tifa, ya kasan dan Allah ya baku mu samu ne, nema yake, bai da wani abin a zuwa gani, rufin asiri ne na cin abinci. Amma mai tifa, a malam, ana magana masu kuɗi, kai magana mai tifa, kai dai bakin ciki ke damun ka. Ka san wani ko yunwa kake ji sai ya ma bakin ciki. Kana cikin yunwa amma yana ma bakin ciki. Duk mutumin da bai iya cin abin da yake so ba mai yunwaci ba ne. An ce ka riƙa cin balanced diet, tsarin abinci da zaka ci da safe, in ka ci kaza kar ka ci kaza da rana, in ka ci kaza. Yanzu ake tsaya wannan lissafi? Ba abin da ya samu ake ci ba. Amma har ka ga cewa wane ya kamata ya bar duniya saboda ya tare maka wani abu, yanzu ya baka guri, abin da ya tare maka sai ka samu, ko ba shikenan ba? Kuma wannan lahirar da ake magana, wallahi za mu je ɗai ɗaya, kamar da Allah ce laqad ji'tumuna furada. Allah ce gashi kun zo mun ɗaya bayan ɗaya. Duk yawan mu da kake gani nan, wallahi yadda ta biyo ta kan wane sai ta biyo ta kaina, ta biyo ta kanka. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa. Abin da zan tsaya shi na ƙarshe, son duniya da neman girma babu abin da ya fi shi lalata addinin bawa, babu shi. Neman mukami, dole sai na samu mukami kaza, ai ta zubar da jini, ai ta cin mutuncin juna a rediyo da talabishin. Kai bai tsaya nan ba. A yau mafi yawan abin da yake raba kan malamai, mafi yawa abu biyu ne. Abu na ɗaya shine kuɗi, ko ba gane ba? Kuɗi. Malamai iyayenmu, ku yi haƙuri. A to gaskiya kai ma dole a gaya maka ba. Daga cikin abin da yake raba kan malamai akwai kuɗi.
Sannan akwai mukami. Dole sai na zama shugaban ƙungiya ko tawatsi, dole sai na zama shugaban kaza. To kaji malaman addini, sai kowa ya koma gefe ya janyo mabiya, ai ta rigima, ai ta zagin juna a rediyo, ai ta zagin juna a talabishin, duk magana ce ta neman duniya. To kaji ba abin juna sallah, amma an je an taru gaban shugaban kasa nan an haɗu. Ko sai na fassara? Ba abin juna sallah, amma shugaban kasa ya kira kowa an haɗu. Ran nan sai wannan ya shiga, a bismillah, yau ba gaba. Ba haka ake ba, yau ba gaba. Saboda ana gaban wanda zai ba da kuɗi, kar ya ga ana gaba ya hana. Allah ya hana ka gaba ka bari. Wani wanda ba abin da ya fi ka ya hana ka gaba ka bari. Saboda duniya ba tana wasan kura da mu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya ba mu da ƙasar da ta fita. Allah ka zauna da ita lafiya. Shugaban ƙasa duk da dai muna jin jiki a hannunsa, amma ba za mu ce Allah ya tsine masa batun da musulunci ya hana. Ba za mu ce ba, sai da mu ce Allah ya shirye shi. Allah ka ba shi iko ya waiwayo. Allah ka ba shi ikon gyarawa. Shugabanni, gwamnoni, Allah ka ba su ikon jin tausayin al'umma. Allah ka ba su ikon jin kan al'umma waɗanda ka ɗora musu amananmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya zuciyarsu, ka ba su ikon gyarawa. Wannan gari namu da muke rayuwa, Allah ka zauna da garin nan lafiya. Allah ka zauna da garin nan lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya. Ya Allah, ka hana mu cin haram. Ya Allah, ka buɗe mana hanya halal. Duk abin da ya shafi haramun, ya Allah, kada ka sa ya zo wurinmu. Duk abin da yake haramun ne, ya Allah, ka kauda mana shi. Ya Allah, ka kawo mana halal. Ya Allah, ka azurta mu da halal. Allah, ka azurta mu da halal. Muna roƙon Allah ya shiryatar da mu, shiryatar da zuriyarmu. Allah ka gyara zuciyarmu, ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine.